Wallahi shugaban ƙasar Nijar bai san wannan maganan ba, bai sani ba, kai bai sani ba. Dan da na san ya sani, da tun zai sa sako mana mutanen mu 'yan Najeriya wanda 'yan Nijar suka kama. Anya Baba Sani, Baba Tchiani ya san wannan maganan kuwa? A jama'a, abin da ke faruwa, akwai wasu matafiya wanda za su tafi Algeria, sun bi ta wannan Niger. To akalla an kama mutum ya fi 1000, ya fi 1000, don akwai 'yan Maiduguri, akwai abokananmu, akwai yayinmu. Kuma abin haushin ma fa, ba ƙwaya ba, ba wiwi ba, ba bindiga ba, ba wuka ba, lafiya kallau, kawai hanya ce za ta wuce da su. An je an kama su, an je an jibge su a station, wasu ma sun fara kwarkwata. To dan girman Allah, wannan cin mutuncin aina me haka? To dan girman Allah, muna kira ga babban murya na manya manyan mu na Najeriya, dan girman Allah ku sa baki a sako muna wayannan mutanen da aka kama. Dan akwai yawanci akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Kano, akwai, babu garin da babu, babu garin da babu. Jama'a, dan Allah a taimaka a ciro mana wannan mutanen, suna cikin wani hali, iyalansu suna cikin wani hali. An je an tara su a station. Kawai daga an ga mutum ya zo da jaka za a kama shi group. An je an tara mutum sun fi 1000.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin taƙaitacce mai tsawon minti 1 da sakan kamar 30 haka, za ku samu Ali Tallafi, wanda yake shahararren ɗan gwagwarmaya ne, kuma wanda al'umma da yawa suke girmama shi saboda gaskiyar shi da kuma miƙewar shi tsaye a wajen tallafa ma mara lafiya da sauran gajiyayyu. A wannan janibin yana ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Ali Tallafi a wannan bidiyo ɗin za ka samu ya nuna takaicinsa da ɓacin ransa bisa ga al'ummar Najeriya, wanda yake cewa da na yankinsu da ɓangaren Kano, wanda ya ce jami'an Nijar sun kama su. Saboda haka kuma ba su da laifi, suna kan hanyar su ta zuwa Algeria kamar yadda ya faɗa. Saboda haka yana ikirarin ba a kama su da ƙwaya ko taba wiwi ko bindiga ko yuƙa, wai haka kawai aka kama su. To alhamdulillah, ina so in yi tsokaci akan shi maganar wannan shi a shahararren ɗan gwagwarmaya ɗin nan ko ɗan TikTok, shi Ali Tallafi ɗin. Ali Tallafi, ka tuna Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Bayan gaskiya, bayan kin gaskiya sai dai bata. Ita kuma gaskiya bayyana take, wal haqqu wadih, ita kuma gaskiya a fili take. Saboda haka kuma adalci shi kowa riga ya san shi. Na farko da kake cewa wa'annan matasan sun zo sun tafi, za su tafi ainihi Algeria, 'yan Nijar sun kama su. Na farko ba 'yan Nijar suka kama su, jami'ai ne na 'yan sanda ko immigration su ne suka kama wa'annan. Sannan me yasa suka kama su haka kawai ne? A'a, bincike ne suke so su yi a kansu, sakamakon yadda ƙasarsu tsaro su kansu yana ba su ya taɓarɓare. Kuma Najeriya gabaki ita ko ina tsaro ya taɓarɓare. Ali Tallafi, idan za ka yi adalci, wallahi sun matallahi daga Damaturu kawai idan mutum ya taso ya ce yana so ya je Maiduguri, sai ya wuce gate saboda sama da 15, inda duk inda ka je checking point gasu nan gasu nan. Wani wurin sauka ma za a ce ku yi a moto, ku yi tafiyar ƙasa mai nisa, kuna tafiya jami'an tsaro suna kallon ku. Duk wanda kuma ba a yarda da shi ba kiran shi za a yi. Mutanen da ake cin zarafin su a wannan hanya, wallahi kai ka san suna da yawa. Sannan a Najeriya wurare da yawa wanda in zaka je sai ka fuskanci checking point, kuma ba komai ba ne saboda harkar tsaro ne. Akwai wa'anda idan ba a yarda da su ba ma akan bata musu lokaci saboda checking, wani sai ya sati hannun jami'an tsaro. Ta dalilin wannan checking point din ne ake gano yan homa. Ta dalilin checking point ɗin nan da ake yi da kuma ainihin binciken da ake yi ake gano masu laifi. Za ka samu wasu ana ganin su suna ɗauke da bule-bule, gashi na ana nunawa a bidiyo. Wasu ma za a dinga samun su da bindiga AK-47 a cikin kayayyakin su. Wasu za ka same su da wasu kayayyaki na fashewa, duk kuma ta dalilin wannan bincike, ta dalilin wannan bincike binciken, ta dalilin haka ake samun haka. Kuma wallahi wani in ka gan shi sai ka ce sarkin waliyai ne saboda siffa ta kamala, amma ana bincike sai a je iske mai laifi ne. A nan Najeriya ma kawai irin mara gaskiyoyi wanda sun kai yawa, wanda ta dalilin wannan binciken ake gano su, wallahi yana da yawa. Harka ce ta tsaro. Tsakani da Allah, Ali Tallafi, ka san haka. To don me yasa mutum sama da 1000 matasa majiya ƙarfi wanda za su tsallake ƙasarsu su faɗa wata ƙasa, Kuma wannan yankin nasu a tsaro ya taɓarɓare. Kai ka riga ka sani ba yankin da ya fi naku, yankin ku ya fi na kowane yanki taɓarɓarewar tsaro. Wannan matasan su fito daga nan, wasu su fito daga ainihin Kano, wasu su fito da wasu jihohi, su zo su yi dandazo, su ce za su wuce cikin ƙasar su, kawai su ƙyale su, su zo su wuce musu ƙasa, ba bincike ba komai. Kai ka san wannan wasan yara ce kake yi. Saboda haka wajibi ne su yi bincike. Wallahi dan kuna da alaka da su ko kuna da makotaka ba shi zai hana su bincike ku ba. Lokacin da 'yan hijirar ku sun ka zo, ai ba su yi musu bincike ba, da yake sun yarda da su. Amma wa'annan dole a bincike su. Yara sama da 1000 amma ba su da takardu, ba su da takardu. Wanda zai yi tafiya ya bar ƙasar shi ce zai je wani ƙasa, amma a zanto babu takardu. Haka buja buja in ta'adda ba za ka iya ganin su da siffa ba ka ce wannan ɗan ta'adda ne, kuma sadewa suke cikin al'umma. Dan da yasa ba za ku bari jami'an tsaro ba su yi nasu bincike? Sai kawai mutum daga ya ji jita jita ko ya ji wasu kawai TikTok ana shirme, sai ya koma cikin ɗakin shi ya kafe kyamara, ya hito kawai ya dinga ba shugaban ƙasa umarni, a saki wani, a saki wani, ai an yi kaza, an yi kaza, an ce sun fara kwarkwata, sun fara kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ba kwanan baya can, watannin ba da suka wuce, wani ya zo ya ce an cinna mai karnuka, an yi menene, ya zo ya faɗi maganganu marasa ma'ana. Kun ka zo ta TikTok kun kai ta hayaniya. Da gaske daga baya an ka gano ashe ƙarya ce ma, an ka komo an kai nadama. To yanzu so kuke a sake maimaita irin wannan? Wai dan suna da maƙotan mu shikenan ba za su inganta tsaron su ba? Kowa su ya shiga musu ƙasa barkatai yadda harkokin tsaron da suka lalace. Tsakaninka da Allah, wannan daidai ne? Daidai ne haka? Ku ku gyara tsaron ku a cikin Najeriya. Ko ɗan ƙasa, wallahi ko ni yanzu ni tashi nace zan je Maiduguri, na rantse maka da Allah akwai checking point ɗin da sai mun sauka ƙasa mu tafiya mai nisa sannan mu shiga mota. Kuma ba wai Maiduguri ba, wurare da daman gaske a cikin Najeriya wallahi, kuma duk dalilin tsaro. To dan mi dandazon al'umma sama da 1000 za su shiga cikin ƙasar kawai su bari su wuce, ba za su bincika ba? Kuma sannan idan kuna ga kuna buƙatar yaranku a sake su ko ba tare da an yi binciken ba, tunda binciken ne ba kwa su, to tun da haka ne ai kuna da safara ko ba ku da ita Nijar? Ba ambassador a cikin Nijar naku na Najeriya? Shin nan Najeriya babu ambassador na Nijar? To dan me yasa in ba za ku iya amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ba ko gwamnati wanda za ku zo, wanda za ku kai kuka, su zo su je su samu ainihi mahukuntan Nijar su kai kuka? Amma shi ma da wannan inda yaran sun ka fito, sai kun je kun yi bincike, kun gano yaran nan tsakani da Allah babu laifi, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaka da Boko Haram, sun ba CID ba ne wa'ansu suke ma Boko Haram, sun ba leƙen asiri ba ne za a yi musu. Duk sai kun yi bincike akan wannan tsakaninku da Allah, ku ba da basi, ku yi amfani da ambassador ko ku yi amfani da safara ta ku ta can Nijar, ko ku yi amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ko da gwamnati. In kun ka je kun ka samu jami'an ƙasar Nijar, wallahi tallahi kun ka ba su wannan bahasin, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaka da Boko Haram, ba 'yan leƙen asirin Boko Haram ba ne, ba 'yan homa ba ne, ba su da alaka ta laifi ko ta nesa ko ta kusa, wahala ce ta sa sun ka bar yankin su za su tafi Algeria ko ainihi ID card ko kuma takardu ba su da shi ko passport ba su da shi, kawai haka saboda wahala suka fita. Na rantse maka da Allah sakin su za su yi. Ai abin da na faɗa muku ne a baya. Amma ku komo kawai kuna kafa kyamara wai kuna ba gwamnati umarni. Haba kai, kana kai ba soja ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba immigration ba, kai ba komai ba, ba abin da ka sani a harkar tsaro, ba abin da ka karanta ba, ku san komai ba harkar tsaro. Ku ce wai ku wai mahukunta masu tsaro na ƙasa, wai ku ce wai su za ku daga ba umarni, har ma ba ma su shugaban ƙasa su wai kawai ya saki matasa irin wannan masu yawa. A ina ake irin wannan abu? Kuma sannan wai ku kuna wani Baba Cani ya kama muku yara. Kai wai ku kun san gwamnati? Yanzu Baba Cani nan da za ku je ku same shi ku ce kai ne gwamnati, wallahi zai ce shi ba shi ne gwamnati ba, shi ma ma'aikacin gwamnati. In ka samu mataimakin shi, shi ma haka. In ka samu gwamna, shi ma haka. Dan majalisa haka, ciyaman haka, kamsila haka. Duk wanda zaka je ka same shi ka ce wai shin kai ne ainihin gwamnati, zai ce maka a shi ma ma'aikacin gwamnati ne. Haka ɗan sanda ma haka zai ce ma, soja haka zai ce ma, immigration haka zai ce ma, ɗan sanda haka zai ce ma, mobile haka, kai duk wani jami'in tsaro ma haka zai ce maka. Zai ce maka shi ma'aikacin gwamnati. To su wane ne gwamnati? Duk mu ne. Kowa duka an haɗa su mun zama gwamnati, saboda kowa akwai rawar da yake takawa a position ɗin shi. To haka kawai Baba Cani shi position ɗin shi ne ya je kan hanya yana tare matafiya? Eh, ƙarshen ta wa'annan wanda aka kama, wallahi ƙarshen ta bai ma sani ba. Kuma in ya sani haka kawai sai ya ce a sake su? Sojoji suna kan bahasin aikin su, ɗan sanda suna kan bahasin aikin su, ba a bincika ba. Kawai dan kuna makota, kawai yadda ƙasar ku kuka bari ta lalace, sai su bari su su lalata ƙasar su. Mutumin nan ya yi muku duk abin da ake yi. Kar ku ce wai komi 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 sai kun tirsasa shi ya yi muku. Irin wannan baya kawo zaman lafiya. Duk haƙurin mutum wallahi ana ƙure shi. Ya kamata mu san abin da muke yi. Kowane ne ni, wallahi ko ni ne zan je Nijar yanzu, na rantsi kamun ma jami'in tsaro ce ɗauko jakata ya bincika, wallahi ni zan fara bashi. Ko ni daga hannu zai har waya ta zan ɗauka in bashi, Saboda ni ne, saboda na san ba ni da laifi, zan yadda ka bincike ni ta ko ina. Wallahi ko gobe zan je Nijar, wallahi da kaina zan kawo kaina wajen jami'ai, ko na soji ko na 'yan sanda, in ce ga ni nan, ku bincika ni. To mene ne in kana da gaskiya? Mene ne in an yi binciken nan ta tabbata masu gaskiya ne, wallahi sakin su za a yi. Amma kun zo kun tada hankalinku, kowa ya zo kawai ya kafa kyamara can ɗakin shi, kawai ya zo yana bada umarni haka kawai, dan dai kawai ka samu data, ka siyi ta ₦100 ko ta ₦1,000, kawai sai ka zo kana ba mutane umarni. Ƙasa da aikinta, mutane ƙasa da aikinta, ɗan sanda da aikin shi, soja da aikin shi, kawai ku zo kuna ba shugaban ƙasa umarni wai yayi kaza, yayi kaza, a zo a ba da haƙuri a saki mutanen nan, ku dinga cewa wai a sake su. Ku bari nan ku zo in nuna muku nan, tunda muna Najeriya, yan gwagwarmayar nan su zo in nuna musu wato checking point, checking point na hanyar Maiduguri. In soja sun kama mutane, ku zo ku ce daga Kano suka zo, a sake su. Billahi da zida sai kun rena kanku. Su sa da tallafin sun sani akwai nan da yawa hanyar Maiduguri. Ai muna nan Damaturu yanzu ko? To su zo nan, wallahi ina nan Damaturu, su zo, ni zan nuna musu checking point na hanyar Maiduguri. In sun isa, mutane za su so daga Kano, ko su fito daga Potiskum, ko su daga Damaturu, ko su daga Buni Yadi, ko su fito ta hanyar Gashiwa Guru, za su shiga a Maiduguri. Na rantse maka da Allah sai an sauke su a checking point. In an zo ana checking ɗinsu, ku zo ku ce sun hito daga ainihi za su je Maiduguri ne haraka kaza, don haka a sake su. Ku gaya ma sojojin in kun isa. Wallahi ba ku isa ba, wallahi da an yi magani, da sun yi maganin mutum. To sannan ƙasa ta kama mutum sama da dubu da ɗaruruwa, wai ku koma je ka zo ka sa kyamara, wai kana ba su umarni wasu sake su, ba za su yi bincike ba. In sun kai bincike, ƙarshen ta a gano wanda kila nan gaba zai kashe ka, baka sani ba. Kila a gano wani leƙen asirin Boko Haram ne ya zo yana da ƙasar su, kila wani ɗan Lakurawa ne, kila wani ɗan ISWAP ne, kila wani ɗan wane ne, ɗan Aswad ne, kila wani ɗan kaza ne. Bincike shi zai nuna masa gaskiyar labari. Amma haka kawai a cikin yadda tsaro ya lalace, wallahi bai yiwa a ratsa ƙasa ka ce wai ba za a tsaya samari sama da dubu, wai a ce ba za a bincike su ba, kawai su zo su wuce. Na rantse maka da Allah, in ko haka za a yi, Nijar sai ta fi Najeriya lalacewa da rashin tsaro. Saboda haka kawai ku bar su su yi binciken su. In kuna da wata, tunda akwai safara, akwai kungiyoyi, akwai gwamna, ku je ku haɗa connection da su, a je a bincika a gano iyayen yaran nan, a gano ba su da alaka da ta'addanci, ba su da alaka da Boko Haram, ba su da alaka da Homa, ba su da alaka da leƙen asiri. In ya so ku je ku yi amfani da safara ku ta can, ko ku yi amfani da ƙungiya mai ƙarfi, ku je ku same su. Na rantse maka da Allah, Ali Tallafi, za a saki yaran nan, ko ɗaya ba za a bari ba, sai mai laifi ne za a sani. Amma kai ku zo ku dinga takurawa, kuna ta kafa Baba Cani, kuna ta faɗin maganganun ku, duk haƙurin mutum sai kun kai shi makura. Ne kuke so ya muku? Duk abin da zai muku yayi muku, musamman ku ƴan Maiduguri, ƴan hijirar ku kawai wanda suka hannun Baban Cani. Yau in ya sako muku su, na rantse maka da Allah ba yadda za ku iya da su. Gwamnatin ku ba ko riƙe su ba za ta iya yi ba. Duk abin da za a yi mutanen nan sun yi, amma komi komi sai kun kai ga kun kusatar da mutane. Saboda haka dan Allah, Ali Tallafi, mu daina irin wannan, mu bar su su yi aikin su. In kuma so ake sai an je ana so a sako su saboda ƴan uwanku ne, abokananku ne, kamar yadda kake waɗi, to ai amfani ku je ku yi bahasi, ba su da laifi, ku yi binciken, ba su da alaka da komai, ba ƴan ta'adda ba ne. Ku yi amfani da gwamnatin ko da ƙungiyoyi masu ƙarfi, ku je ku samu safara ta ku ta can Nijar, a je a yi magana, a samu annan bayan Allah, jami'an tsaron nan, a je a ba da bahasi. Wallahi in ta tabbata ba masu laifi ba ne, sun kai binciken su, kuma jami'an tsaron Nijar wallahi suna sakin su, mai laifi kawai shi za a riki. Saboda haka Allah ba mu dacewa, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kawo mana tsaro a ƙasashen mu. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe.
Yana da wahala mutum ya shugabanci a Najeriya irin na siyasa kuma ya tafi ya shiga aljanna, yana da kama da wahala. A wannan shine maganar dai da ba daɗi. Yana da wahala mutum ya ciyaman a Najeriya, ko ya kansila a Najeriya, ko ya gwamna a Najeriya, ko ya shugaban ƙasa a Najeriya, kuma a je lahira shiga aljanna. To aljanna dai ta Allah ce, amma yawan mutanen da kai shugabanci duka sai sun tsaya ka biya su kuɗin su da ka cinye. Idan ba ka da shi, a ɗebo zunubin su a sa maka. Don Allah ina kai? Mutum ya gawa kansa gaskiya. Gwamna ya tashi zai je umara ya ɗauki mutum 50. Ba kuma gwamna ba, wani ma'aikaci kwanan baya, wata ma'aikata kai aka bashi a Najeriya ya riƙe, ya ɗebi mutum 100 suka tafi umara a danginsa, mutum 100, kuma duk ya zuba su a Zamzam da wura wannan area nan da ake biyan kusan miliyan 1 kwana ɗaya, ko miliyan 2 ko fiye da haka nan. Sama da mutum miliyan, mutum 100 nawa za a kashe? Don Allah, wace gona baban shi noma ya mai gado? Saboda Allah, a lokacin da al'umma ke fama da yunwa da talauci, ana halin ƙaƙanika yi, za ka shugabannin Najeriya abin tausayi ne, abin tausayi. Duk mutumin da ya kama hanyar halaka sai dai ka tausaya mai. Kuma duk da haka ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, baya halatta, sai dai mu ce Allah ya shirye su. Amma dai yana da kama da wahala mutum ya shugabanci a ƙasar nan ya ƙetare. To ta ina zai ƙetare? Ta ina? Bayan muhaƙun ne bi huquqil umma, haƙƙin al'umma ne a hannunsa.
Yanzu shugaban ƙasa fa yana da shari'a da mutum sama da miliyan.
Lillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka, masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku samu Malam Aliyu Kaduna ko Ibrahim Kaduna, wato za ku sami inda yake tsokaci akan abin da ya shafi matsalolin shugabanci da kuma yanayin yadda shugabanni zaluncinsu ya kai ƙololuwa, yanayin yadda yake cewa da wuya mutum ya shugabanci a Najeriya kuma ya je lahira ya samu sa'ada da aljanna. To insha Allahu ina so in yi tsokaci akan maganganun wannan malamin. Za ku sami bidiyon yana da tsawon minti kamar 4 da wasu daƙiƙoƙin da sun kai 50. Amma mu muka cire minti 2 saboda kada bidiyon ya yi nauyi. Duka maganganun malam suna da fa'ida. Amma saboda nauyin bidiyo ɗin da mahallin shahid, shi yasa muka cire iya minti 2 wanda muke so mu ma mu yi tsokaci a kai. Malam, wannan malamin, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin malam, abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin dai gaskiya dukkan wanda ya jagoranci al'umma irin wannan, kuma ka jagorance ta kan mulke su ba tare da tsari na addini ba, ba tare da tsari na musulunci ba, kuma sannan tsarin ma na kafircin shi kanshi ba ka bin shi yadda ya kamata. To sannan kuma gabannin kai jagoranci ya nuna jagorancin ta hanyar neman shi ma, tun daga nan an samu ɓataccen shugabanci. Domin mafiya yawansu kafin a nemi shugabancin, wa'ansu sukan je wajen bokaye su je su nema masa sa'a, wasu kuma akan ba su munanan abubuwa da za su je su nemo wanda za a yi sarkulla da shi ko a yi tsahi kama a kai ga shugabancin. Wasu za su yi amfani da 'yan daba a je a tada hankali, wasu karuwai, wasu mutanen banza. Sakamakon su kuma wa'anda suke amfani da irin wa'annan mutanen sun kai nasu iyalan sun ɓoye, wasu sun tura su ƙasashen waje, sun kawo na talakawa, suna walakantar da su, suna ƙasƙantar da su, suna muzantar da su, suna sanya su harka ta ta'addanci. Wani lotan ma an ce su ke saya musu ƙwaya su zo su dinga nuna rashin mutunci tun ta hanyar zaɓe, ta hanyar da ake neman shugabanci, tun ta nan ma hanyar ta munana. Sannan kuma abin da ya fi wannan muni, rashin ma sanin ma menene shugabanci, na abin da ya shafi wato demokuraɗiyya ɗin nema ko abin da ya shafi addini, duka sun jahilci wa'annan. Wallahi galibi wa'ansun da suke shugabanci sun jahilci wato shugabanci ta hanyar mulkin demokuraɗiyya da kuma ainihi ma hanyar musulunci, dukkan su sun jahilce su. Yasa suke mulki ba tsoron Allah, shi yasa suke mulki da zalunci da danniya. Ko da mutum ya cancanta a wuri, ba za a sa shi ba, sai dai a kawo wanda bai cancanta ba. Ko da al'umma suna son mutum, sai a ce a'a, wannan shi ya bauta ma jam'iyya. Ko da al'umma kuma ba ta so, shi za a zo a makala musu. Sannan ba ruwansu da kawo maslaha a cikin ƙasashensu, ba ruwansu da kawar da mafsada, ba ruwansu da ainihi abin da ya shafi talakawan, su shiga su gyara halayen talakawan. Na farko, a shiga kasuwanni a nuna yanayin yadda al'umma take gudanar da kasuwarta, a duba yanayin mudu na au, sannan a zo a duba ainihin ababen da ake saidawa tsakanin wanda sun kai expire da wanda ba su yi ba. Wajibi ne sai gwamnati ko da ta sa wata hukuma ko wata ƙungiya, sai ta komo tana sa ido domin ta ga abin da yakan kai ya kawo, domin kada a haifar ma al'umma wani abin da zai zo cutar da su. Dole ne duk wata ma'aikata, sawa'un duk wata ministry, duk wata local government, duk wata makaranta ta gwamnati da duk wasu wurare na gwamnati inda ake aiki, sai an sa ido domin a gani me yakan tafi, me yakan dawo. Dole ne wannan. Daɗa duk wata maslaha gwamnati za ta yi ƙoƙari ta kawo. Kuma babban abin da ake nema shine alƙawarin da sun kai wa mutane, wajibi ne su cika shi. Sun ce za su kawo tsaro, wajibi ne su kawo al'umma tsaro. Sun ce za su kawo lafiya, ma labudda su gyara asibitai, su kawo magunguna na yanayin yadda majinyaci ba zai buƙatu ba zuwa neman wani magani a waje. Sannan wajibi ne su kula da ainihi abin da ya shafi wutar lantarki, su lura da masana'antu na mutane. Wajibi ne dukkan abin da kun kai alkawari ku cika shi. Wallahi idan ba ku cika shi ba, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki sai ya tuhume ku da wannan. Bugu da ƙari, Wajibi ne ya zanto duk abin da kuke gudanar da shi akwai ainihin kuna da dalili na shari'a bisa kan shugabancin ku. Matuƙar ba ku da dalili na shari'a, idan Allah ya tsare ku ranar gobe kiyama ba ku kawo dalili na shari'a ba a yanayin yadda kuke gudanar da gwamnatocin ku, billahi la ilaha illa huwa, sai kun wuta. Sannan haƙoƙa na jama'a, kun dai ga yanayin yadda Sayyidina Umar ya gudanar da gwamnati, kun ga yanayin yadda Umar bin Abdul Aziz yadda ya gudanar da gwamnati da adalci. To dukkan wanda bai gudanar da gwamnati ba a wannan a siga irin tasu ko fiye da tasu, na rantse maka da Allah, sai ranar gobe kiyama yayi jahannama. Shi yasa kaji shi wannan malami yana cewa yana da wahala kaga mutum yayi mulki a Najeriya ya je lahira shiga aljanna, saboda baƙin zaluncin su, saboda rashin sanin Allah su, saboda sun ɗauki abin da a shugabanci matsala ce kawai ta neman kuɗi. Da haka shi yasa duk wanda ya samu shugabanci za ga an je ana mai murna, kai an yi ma murna ai, shi kuma dariya yake saboda yana ganin ya samu kafa ta samun kuɗi, ba ta yi al'umma aiki ba. Saboda haka ya azarta wanda yake so, ya wulakantar da wanda yake so, ya kawo wanda bai cancanta ba ya sa shi, ya kori wanda ya cancanta, mai gaba da shi ya kore shi, wanda bai son shi yake adawa da shi ya kore shi, wanda yake son shi kuma bai cancanta bai zo ya sa shi gwamnati, ya ji yadda wanda yake so daɗi, ya ɓata ma wanda bai so. Duka haka suke gudanar da gwamnatin su, babu tsoron Allah, babu tsoron za a mutu. Haka suke gudanar da tsinannen mulkin su. Shi yasa Shehu Usmanu, Allah ƙara mishi yadda, yake cewa inna maqasuda ahlul Islami fi wilayatihim, ya ce abin da ake nufi da ma'abuta musulunci a cikin jagorancin su, a cikin mulkin su, dar'ul mafasid fi umurid dini, ya ce kawar da dukkanin barna a cikin al'amuran addini wa duniya da al'amuran duniya, ya zanto duk wata barna kun kawar da ita. Wa jalbul masalih, ya ce da janyo dukkan abin da zai kawo gyara a cikin al'umma, fi umurid dini, a cikin al'ummar, a cikin al'amuran addini, wa duniya, da kuma al'amuran duniya. To karatu yana da yawa. To wannan shine hanyoyin hakan ita ce za ka bi. Da haka shi yasa ma Shehu Usmanu da ya kawo yanayin yadda ake assasa shugabanci da rukunnan shi, daga ciki akwai maganar da ya kawo ta farko inda yake cewa Allah yi uda tilkal wilayatu dalibuha, dukkan wanda yake neman jagoranci kar a bashi. Kuma ya kawo dole ne wanda yake neman takara ke shugabanci sai ya rizamci shawara da al'umma domin ya san menene yake tafiya a cikin gwamnatinsa. Da haka Sayyidina Umar shi ma ya taɓa nema da talakawa ba su ɗaya ba su su ba shi shawara akan yaya yanayin mulki yana tafiya daidai, sai ya ɓadda kama ya koma yana tambayar al'umma. In ya ji an ce eh yana tafiya daidai, shi kenan. In ya ji an ce a gwamnatin nan gaskiya kaza kaza, ya ji an faɗi miyagun maganganu, sai ya yi ƙoƙari ya san hanyar da zai yi ya kawo wannan gyaran. To dole sai gwamnati ta zama haka. Sannan sai an guji wato kausasan maganganu wanda ba za su kawo daɗi ga al'umma ba, irin wannan sai an guje shi. Sannan sai an samu adalci, an samu ihsani, abin da ba za ka taɓa samu ba a gwamnatin Najeriya. Shi yasa ka ji wannan malam ya faɗi wannan maganar. Sannan a samu wazirai na gaskiya wanda ko da sarki ya manci ko kuma sarki ya yi tuntuɓe za su iya ɗora shi akan gaskiya, ba maƙaryata ba wanda in ya ga balbela ya ce fara ce sai su ce mai baƙa ce, kuma a tafi akan haka. Duk wani abu wanda zai faɗi wanda zai kawo gyara sai su bi su lalata wannan abin, ba irin wannan ba. Saboda haka shugabanci fa
Kam Najeriya, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya su ba gwamnan da ke waya da shi. Idan akwai gwamnan da na taɓa waya da shi daga shekara 1 zuwa yau, ba wai yana magana da wani ana kan ya ce sakatare ga wannan ba, a ce ni na buga masa waya daga shekaru zuwa yau. Kai, ko gwamnan na Gombe a shekara 2 ba na yin waya da shi sau ɗaya. Gwamnan Gombe, balanta ke magana gwamnan wani jiha. Me kake nema? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna, darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambassador. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah, idan ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, kai mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa, ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa ne mafi yawa a cikin ku. Ku je Gombe ku kai wanda aka haife ni, ba da yanzu da aka yi mana gada ba, shiga ƙauye ba aiki ne da damuna. Amma yau ba gwamnati da ke so in zan gaishe a Najeriya in yi sati ina son gaishe ba gaishe, wallahi babu shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, Na Malam Kabiru Gombe. Za ku same shi yana da tsawon minti 1 da wasu daƙiƙoƙin da ba su gaza 30 ba. Kuma za ku samu a Sheikh Malam Kabiru Gombe yana tsokaci dangance da abin da ya shafi shugabanci da kuma ainihi mai da al'amurra zuwa ga Allah, ta yanayin yadda ba za ka nuna kana da alaƙa da wani gamna ba ko wani ɗan majalisa saboda ka nuna kwaɗayinka a wajen shi. Saboda kawai idan kana da'awa, to kawai wannan da'awar ta ishe ka, Allah maɗaukin sarki ya rufa maka asiri akan wannan, ya baka komai. Saboda haka ba sai ka tsaya kana wulaƙantar da kanka ba wajen neman shugabanci ko kuma tarayya da 'yan siyasa ko abu makamancin haka. Da shakka babu, ni akan wannan magana ta Sheikh Malam Kabir Gombe nake so in yi tsokaci a kai. Na farko, dangance da abin da ya shafi Malam Isa Pantami Professor, wannan fitowar takarar da ya yi daidai ne. Saboda haka muna goyon bayan shi. Dama ni na daɗe, in ka bibi peji a can za ga ina goya masa baya, domin ko kai mai da'awa ne, ababe da yawa sun fi ƙarfinka. Iyakarka ka yi wa'azi, ka yi da'awarka, amma ba ka iya canza al'amurra, ka kawo maslaha a ainihin ƙasa ko kuma state inda kake ko kuma duk inda kake da'awa. Ba wata maslaha da ka isa ka iya kawo ta da ƙarfi da yaji, dole sai dai ta hanyar da'awa. Idan ka zo ka yi da'awarka, wanda ya ga dama ya ɗauka, falala alhamdu, wanda bai gani ba kuma shi kenan. Don haka ba za ka iya canza ɗan daudu ba daga ainihin daudancin shi ya bari ya dawo ya bi Alkur'ani da hadisi. Ba za ka iya canza karuwa ba, ba za ka iya korarta ba, ba za ka iya korar ɗan taba ba, ba za ka iya canja komai ba. Iyakarka wannan wa'azi kenan. To amma idan ka zanto kana da'awa kuma kana da iko a hannunka, kana da sulɗa, ma'ana kana da gwamnati kamar yadda shi Malam Isa Pantami yake so, to da wannan da'awar da kake da ikon da kake da maslahar da zaka kawo ta yi nesa, ta yi nesa ga wanda bai da iko. Sai a raba matsalar da zaka, abin da zaka kawo na maslaha 100, wanda bai da iko da wuya ya kawo 10, wanda bai da iko a hannunta. Domin kai ne da'awa kuma kake da gwamnati a hannunka, ka ga damar ka hana shan taba wiwi, ka ga damar ka rufe gidajen karuwai yarhu, ka ga damar ka kori 'yan daudu su koru, ka ga damar duk wata maslaha ka kawo ta ta ɓangaren ƙarfi da kuma ɓangaren da'awa, kuma maslaha ta zo ta zauna. Ka ga damar ka kore mafsada, abubuwan barna su koru ta hanyar ainihin sulɗa ɗin da kake da shi, wannan ikon da kake da shi, da kuma wannan da'awar da kake yi a kanta. Saboda haka idan kana da wannan iko ɗin, sai ka fi bada gudunmawa 100%, 100% akan wannan. Sannan akwai ababe da yawa a cikin gwamnati wanda barna ce da yawa, wadda in ba ciki kake ba, ba ma za ka iya gane barnar da take ciki ba, ballantana haka yi wa'azi ka iya gyara wannan barnar. To duk inda an ka ce maka kuma kana da sulɗa, kana da iko a hannunka, sannan kuma kana cikin gwamnati, za ka iya ganewa wannan barnar kuma ka yi maganinta. Matakai da yawa na zalunci wanda ake yi, wanda za ka magance su ɓangaren da'awa da wannan ikon da kake da shi, wallahi sun tallahi yana da yawa sosai. Sai ka fi bada gudunmawar ka 100% akan malamin da'awa wanda bai da sulɗa a hannun shi, wanda bai da gwamnati a hannun shi. Don haka shi ne kwaɗayin shi Malam Isa Pantami akan gwamnati ba wai wani abu bane wanda za a ce gashi gashi, saboda haka in yi da'awa da kake yi ta isa kaza kaza. Ai da yawa kuna da'awar ba ku iya canza komai a gwamnati. Shi yasa da da'awar ku da komai yau gwamnatin nan ta lalace, al'umma ciki sun ka lalace, yan siyasa sun ka lalata ƙasa, tsaro harkar ta lalace. Tun da kuna zuwa wa'azi can jihar, ku je wancan jihar, ku je wancan local government, ku je wancan ƙauyen, yanzu wurare da yawa duk sun duk wato wurare da yawa ba ku isa ku je ku yi wa'azin ba, saboda harkar tsaro ta riga ta taɓarɓare wurin. In ku kun je wurin kun tsira, wasu wanda za su zo wallahi ana iya sace su a jeji da su. Kuma wasu jihohin in kun je a cikin kwanciyar hankali, wasu jihohin ba ku isa ba. Kullum lamarin gwamnatin ƙara taɓarɓarewa yake yi. Wa'azin ne abba a yi koko da awan ne abba a yi, duk ana yi, amma rashin sulɗa da baku da shi, rashin iko da baku da shi, duk shi yake haifar da wannan abu. Kuma a gwamnatancen in ka zo, irin barnar da take faruwa da sace-sacen kuɗaɗe da amfani da irin wannan mukaman da wasu 'yan boko suke yi, suna tirsasa ma wa'anda sun ka ga dama, suke tankwara wa'anda sun ka ga dama, suke zalunta wanda sun ka ga dama, su daga wanda sun ka ga dama, su rusa wanda suka ga dama, su kwashe kuɗin al'umma, su wulaƙantar da al'umma, su kama al'umma masifa. Wallahi a yadda kuke da'awar da kuna da sulɗa, kuna da iko, da hakan bata faru ba.
To kaga kenan shi dan ya ga akwai maslaha wadda zai kawo a gwamnati, neman gwamnati gare shi ba wani abu ne wanda za a yi alawadai da shi, al'amari ne wanda za a yi sambarka. Inda kuna goya musu baya so ɗai, wato kuna goya musu baya sosan gaske 100%, Allah zai iya ba su gwamnatin da in irin ustazan nan suna samun gwamnati, wallahi yadda muke kyautata musu zato, insha Allah za a samu gyara da yawa. Ko da wani wurin za a samu barna, to wasu wuraren za a samu gyara. Amma sai ku zo ku komo kuna surutu, ni sai in yi wata ban ga gwamna ba, kaza kaza, Allah ya ɗaga ni ya. To mutum nawa ne wanda yake ba ma malami ba wanda Allah ya ɗaga su? Suna da yawa. Wani ɗan tauri ne, Allah ya ɗaga shi. Wani ɗan damba ne, Allah ya ɗaga shi, sunan shi ko ina kana ji. Wani ɗan kokowa ne, Allah ya ɗaga shi, sunan shi ko ina kana ji. Kai, wani ma ɗan rawa ne, Allah ya ɗaga shi, ko ina kana jin sunan shi. Akwai da yawa al'ummomi wanda Allah ya ɗaga su ta wasu hanyoyin da ba masu kyau ba, kana jin sunan su. To ko da Allah maɗaukin sarki ya ɗaga ka ko ina ana jin sunanka, ka gane ko? To ainihi ka zanto kana da sulɗa a hannunka shine abin da ya fi kyau. Sannan kuma duk da ɗagawar da Allah maɗaukin sarki ya muku ta wannan janibin da'awa, wanda ba kwa roƙon gwamnati, ba kwa yi ma gwamnati waya, ba ruwanku da ɗan majalisa, ba ruwanku da kaza, ba za ka kire shi ba tsakanin kai da shi, sai dai in shi ne ya ɗauki abu ya baka. To wallahi mu da da muke zuwa wa'azin ƙasa wurare, mun ka san menene wa'azin ƙasar, so nawa ne ake zuwa lancin cewa za a nema ma masallacin wuri kaza, za a gina sabon masallaci, a'a za a gina ma wa'ancan su kuma masallacin su ya lalace, za a gina makarantu kaza, za a yi jami'a, za a yi kaza, za a lancocin da kuke nema, billahi lazi bai da iyaka saboda yawan shi. Kuma za ku dinga wani gona za a gayyace su so 10 ko so ɗaya bai je ba, kuma ba a wasa gayyatar shi saboda zai turo ko mataimakin shi ko kuma wani a madadin shi. Duka 'yan siyasan nan su kun kafa gayyata a laccin da duk wani lancin da za ku yi, duk wani samina da za ku ce ku je ku yi, su kuke gayyata, kuma suna bayarwa. Ku zo ku dame su da hadisin idza mata ibn adama, hadisin idan ɗan adam ya mutu ayyukan shi duka sun kare sai dai ayyuka guda uku, daga cikin sai ku kawo musu sadaqatu jariya, ku ruɗe su da wannan. Nawa ne kuke gayyata gwamnatoci? Wani lota har shugaban kasa kuna gayyata, har mataimakin shi kuna gayyata, babu wanda ba ku gayyata, da manyan 'yan kasuwa da wane ne, duk kuna gayyata su a yi lancin, za a yi masallaci kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi wannan ma babu wata kima, kun mai da abin gabaki iya zanto haka. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam in za a je yaƙi ko wani abu makamancin haka, yakan kwaɗaitar da sahabbai akan mahimmancin su ba da taimako, kuma sahabbai suna bayarwa, da haka aka gina musulunci. Amma ba kamar yadda ku kuke yi ba, ku naku yayi yawa, yayi muni, shiga gwamnatocin ku yayi yawa, kuma gwamnati azzalima, gwamnati irin wannan macuciyar gwamnati, abin naku yayi oba, Malam Kabiru Gombe. Saboda haka ba abu ne wanda zaka fito kana firawun gyarawa ne za ku yi. Dukan masallatai nawa ne za ku ce za a yi ba a yi ba? Jami'a nawa an ka kashe? Duk kun ka kasa komai. Yau Malam Ibrahim Makari, limamin Abuja, shi kaɗai ga ya jagoranta har ya gina jami'a. Tun da kuke magana jami'a na har ya zo shi ya zo ya tashi, babu abin da kuka ce, har yanzu ba ku yi wannan jami'a ba. Kuma lancin kullum kun gayyaci shugaban kasa ba da kuɗi, manya irin su Aminu Kano, wannan Dogo Aminu, duk sun ba da kuɗi, babu wanda bai ba da kuɗi ba, har yanzu kun gaza komai. Kullum neman taimako, kullum neman taimako. Kwanan nan Malam Ibrahim Makari ya fito ya ce shi wallahi bai neman taimako dan zai gina masallaci ko makaranta ko menene, iya abin da yake da shi da wanda a wurin in suna iyawa su yi, amma ba za su zo su zidda ma kansu mutunci ba, su komo suna bibiyar yan siyasa ko wasu a yi lacci a tara kuɗi dan a gina masallaci ko makaranta ko wani abu muhimmi. Yace shi baya wannan, kuma wannan jan layi ne, baya wuce wannan layi. Amma ku ba abin da ba kwa yi. To kaga irin wannan maganar bai kamata ba yanzu ka hito ka kalubalanci wani malami in ya hito neman gona, ko ya hito yana neman wani abu na gwamnati, ko yana neman dan majalisa ko ciyaman ko shugaban kasa ko mataimakin kasa, babu damar ku hito ku kalubalance shi, saboda kuma kashi ne a gindin ku, ba ku gama wanke shi ba, ba kuma za ku caɓa ma wani ba. Saboda haka Malam Isa Pantami, ka hito gona, mun roki Allah madaukin sarki in bai baka ba, Allah ya baka abin da ya fi gona ko kuma wanda yake daidai da gona. Domin me? Domin ka kawo maslaha a inda kake ganin zaka iya kawo maslaha. Saboda haka Allah ka rufa mana asiri, abinda mun ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada.